Hukumar kare muhalli ta jihar Katsina, SEPA, ta ƙaddamar da fara feshin maganin sauro a garin Katsina domin yaƙi da cutar cizon sauro a faɗin jihar Katsina. Shugaban hukumar, Alhaji Kabir Amoga, ya ƙaddamar da shirin feshin a ranar Alhamis 12 ga watan 10 shekara ta 2023 a wasu unguwanni da ke cikin garin Katsina. Da yake yi wa manema ƙarin bayani, shugaban hukumar, Alhaji Kabir Amoga, ya bayyana cewa.
Kamar yadda aka sani, ita wannan hukuma, a wannan yana ɗaya daga cikin ayyukanta, saboda dama hukuma ce wadda ke kare muhalli da tsaftace muhalli, wanda in ka lura za ka ga cewa ba mu da wata annoba ko kuma wani ciwo da ya wuce malaria fever kusan a arewacin ƙasar nan. Kuma ita wannan masassarai, to an yi ittifakin cewa kusan kashi 90% ta gaskiya sauro ne ke kawo ta. To kenan kaga in an magance sauran, don Allah yarda an magance ita wannan malaria. To yana ɗaya daga cikin ayyuka wanda Allah ya ɗora mana, Malam Dikko Umar Raɗa, gwamnan jihar Katsina, ya ɗora mana, wanda mu tabbatar da cewa mun kare muhalli da lafiya. So wannan shine muka zo wanda za mu fara wannan exercise a wannan unguwa girma mai daraja unguwar Soro, wanda insha Allah daga nan za mu shiga lungu cikin unguwanni inda talakawa suke, a fesa musu wannan maganin sauro, ta yadda in Allah da za a magance ya kasance ba sauro ɗin. Kaga in ba sauro, ai ba ma yadda za a yi ciji mutane. So wannan shine abin da ya kawo. Tun da Allah ya kawo wannan hukuma, ni ba ƙaramar hukumar Katsina kaɗai nake tsayawa ba. Hukuma ce wadda ta ɗauki faɗin girman jihar Katsina mai ɗauke da ƙananan hukumomi 34, mazaɓa 361, inda insha Allah ta'ala, kamar yadda na faɗa, matsalolinmu da yin Allah da sun ƙare. Mai girma gwamna, abubuwan da muke so mun samu tabbaci kuma ya fara, wanda in Allah yarda yanzu haka ma ya ba da dama a gyara mana motoci, kayan aikin mu, idan Allah da duka wayannan abubuwan za su zo ƙarshe, sun ma zo ƙarshe zan ce da ikon Allah. Wannan aiki mun fara shi a nan a matsayin ita ƙaramar hukumar Katsina ita ce babba a faɗin jihar nan baki ɗayan. Allah da za mu je mu shiga lungu-lungu da sako-sako da masana'antu, musamman irin abbatuwa, inda mayanka da inda ake taruwa haka ne, da kuma wuraren fira al'umma, duka za mu je mu yi wannan feshi in Allah da, ta yadda za mu yi mun magance sauro, ta yadda za mu kawar da ba za mu ba da gudunmawa wurin kawar da wannan cuta ta malaria fever insha Allah ta'ala.
Unguwannin da hukumar ta zagaya sun haɗa da Ƙofar Sauri, Galadanci, Saulawa da kuma Yaranci da ke cikin ƙaramar hukumar Katsina, inda mazauna unguwannin suka gode ma hukumar bisa wannan feshin magani da take yi a daidai wannan lokaci. Taron ƙaddamar da feshin ya samu halartar jami'an hukumar SEPA da sauran daraktocin hukumar da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Saifullah Mobile Media Crew.